Wasu suna cewa suna so na a cikinsu. Tunda na je Saudiya na roƙi Allah a gaban Ka'aba, na ce wannan harkan idan har babu alkhairi a ciki, Allah cire mun san abin, tunda mahaifiyata ba ta so. Sunana Halima Muhammad Bassa, wacce aka fi sani da Surbajin. To, ni dai an haife ni a garin Katsina, amma na girma a garin Abuja. Na yi primary school ɗina a Abuja, na yi secondary school ɗina a nan, dan na yi diploma ɗina a garin Kaduna. Wannan shi ne takaitaccen tarihi na. Fim ɗina shine na farko, shine Tabarma. A cikin fim ɗin Tabarma na fito a malamar jami'a. To, irin ni ƙofa ce an kai ni, to sai ɗaliban makarantar irin sun raina ni saboda irin garin kudu ne haka, irin ni kuma musulma ce. To irin ina samun challenge haka, irin abubuwan da suke mun bana jin daɗi, irin suna tsokana ta da dai sauran abubuwa. Na zo ina kuka, na ce ni ina so a yi mun transfer, ina so in bar makarantar kawai gaskiya, saboda ba zan iya ɗaukan irin raini da yaran suke ba, yaran irin manya haka, samari, har wasu suna cewa suna so na a cikinsu. To shi ne abin da na yi a cikin fim ɗin Tabarma, kaɗan daga ciki. To ban dai wasu fina-finai masu yawa ba, amma akwai fim ɗin bayan Tabarma, akwai fim ɗin Darasi, then Jamilun Jiddan, kaga shi season 2 ɗin nan ina ciki, bai riga dai already ya fito, sai Kundi, sai Burin Rayuwata. Then akwai dai da sauransu dai ba zan iya tunawa dai, amma da su kenan, sai wasu da akwai da yawa waɗanda suke hannuna, script ɗinsu yake hannuna da zan fara aikin insha Allah. Eh to, ka san a rayuwa duk abin da mutum zai yi dole sai ya fuskanci ƙalubale iri-iri. To, ƙalubalen da na fuskanta farko gaskiya ɓangaren iyayena, dan farko gaskiya sun ƙi yarda. Sun ce ba zan taɓa yin fim ba, mahaifiyata ta ƙi. Duk lokacin da zan zo ina mata maganan cewa ina so in yi fim, tana nuna mun ɓacin ranta, su zage ni ta ce ni ma a duniya me ne Allah bai mun ba, mahaifi bai bar mun ba da zan ce zan yi fim. Na ce mata wallahi ni ina son harkan ne kuma ina sha'awan shi, kuma ni na ɗauke shi sana'a. Ta ce in je in nemi duk sana'an da zan yi, amma ban da fim gaskiya. To haka dai muna dai ta gwagwarmaya dai, ina ta roƙon Allah, ina addu'a. Har akan haka ma har na je, lokacin da na je Saudiya na roƙi Allah a gaban Ka'aba, na ce wannan harkan idan har babu alkhairi a ciki, Allah cire mun san abin, tunda mahaifiyata ba ta so. To ina dai ta addu'a, ina addu'a har Allah ya taimake ni. Ita da kanta da ba ta ce to tunda ina son harkan, Allah Ubangiji ya sa haka shi ya fi alkhairi. Amma in ji tsoron Allah, in tuna akwai wata rana da za a wayi gari zan koma ga mahalicci na. To ta dai mun faɗa, ta yi mun nasiha, shi kenan. Sai bayan haka kuma 'yan uwa, ka san dole. To gaskiya ina fuskanta, don har yanzu ma zan iya ce maka ina fuskantar ƙalubale a ɓangaren 'yan uwa haka. Su ne ƙalubalen da mutum ba zai rasa ba a rayuwa. Me kan tawaye? Gaskiya ban samu ba, saboda ni na shiga ta hannun mutumin da ya dace. Gaskiya ni ban samu wayannan ƙalubalen ba. Ba ni da saurayi gaskiya. Eh to alhamdulillah, ko yanzu zan iya ce maka na bar Kannywood, gode wa Allah don Allah buri na. Aisha Aliyu Tsamiya. Kai a'a, ba za ma a kai ga haka ba. Inda nake so in ga kaina a nan gaba, ina addu'a Allah Ubangiji ya cika mun burina, in zama a nan gaba wacce duniya za ta yi alfahari da ita. Ina da burin in ga in na ga zaman wani abu nan gaba, in ga na kafa foundation ɗina na kaina na taimakon marayu, Waɗanda ba su da shi, wanda ba su da galihu, ina taimakon su. Foundation ɗina na kaina ina cirewa a cikin kuɗina, ina taimakon wanda ba su da shi. Ina da wannan burin, ina roƙon Allah ya cika mun wannan burin in na zama wani abu a nan gaba. Bayan da za a ce wai 'yan fim suna ɓata tarbiyya. Na farko dama idan ka ga ka lalace, kai lalatacce ne. In har kana da tarbiyya, bayan da za a ko wani abun da bai kamata a ce ka yi shi ba ko don gidanku. Za ka ga za ka yi wani abu, in kai wannan abun ka san zai taɓa muku mutuncin gidanku. To kaga ba za ka taɓa yin shi ba. Haka su ma 'yan fim ɗin idan ka yi laifi ko ka yi abin da bai dace ba, za ka ga shugabanninmu za su kira ka, za a ko a hukunta ka ko kuma a kore ka. To kaga in har a ce yana ɓata tarbiyya, ai ba za su hukunta ka ba, sai dai a zuba maka ido. To kaga ko fim ba ya ɓata tarbiyya, sai dai dama in mutum shi dama can bai da tarbiyya. Eh to su ma TikTok ɗin ya kamata a ce da abin da za su yi su rinƙa bin tsari, su rinƙa bin ƙa'ida da abin da za su yi. To ina ga hakan zai taimaka mu. To shawarar da zan ba su shine su sa a ransu cewa sun zo za su shiga fim ne da sunan za su yi sana'a, ba wai sun zo neman wani abu ko wasa ko kuma su yi amfani da daman da sun shiga fim su rinƙa wani abin da bai dace ba. Kawai su sa a ransu sun zo yin fim ne, sai kaga Allah taimake su sun cimma burinsu. Eh, in suka taso suka ce suna so, wallahi zan bar su kuma zan musu addu'a, zan bi su da fatan alkhairi, saboda a rayuwar nan da kake lokaci zamani ya canza. Ɗanka ya ce yana so, ka mishi addu'a, ka bi shi da fatan alkhairi kawai shine kawai. Amma in suka ce suna so, wallahi zan bar su. Ina musu fatan alkhairi kuma a duk inda suke ina son su, ina ƙaunar su, kuma su ci gaba da bibiyan mu. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za su zo su ga wasu sabbin ayyuka. Kuma idan suka ga mun yi abin da ba daidai ba, su yi mana fatan alkhairi, su yi mana addu'a, ko kuma su ga mun yi wani abu a cikin fim su ɗauka ba da gaske ba ne, duk a cikin wannan ne karakta ɗin, ba karakta ɗinmu ba ne, aiki ne ba wani abu ba ne. Ina musu fatan alkhairi a duk inda suke.